To jama'a, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a wannan tashar namu mai albarka. Ƙasar Iran ta aika da zazzafan saƙo zuwa ga ƙasar Amurka. Sannan kuma Nijar ta zargi ƙasar Faransa da kai ma tashar jiragen ta hare-hare, inda ta yi amfani da 'yan ta'addan cikin ƙasar. Babban kwamandan rundunar sojoji na dakarun kare juyin juya hali na Iran sun fito a gidan talabijin na Iran sun fitar da wasu muhimman bayanai ga duniya yanzu haka. Game da Trump, idan Trump yana da tunani zai iya ƙaddamar da hari kanmu, sannan bayan sa'o'i 2 ya wallafa kafafen sada zumunta kamar yadda ya saba cewa aikin ya kammala, to wannan babban kuskure ne da mafarki. Martani na gaggawa. An riga an ba da umarni ga dukkan dakarunmu da su mayar da martani nan take kuma cikin daki-daki a daidai lokacin da aka kai mana kowane irin hari. A yankin yaƙin, ya kamata kowa ya sani cewa faɗin yaƙin zai shafi dukkan yankin, tun daga haramtacciyar ƙasar Isra'ila har zuwa ƙasashen da suke da sansanonin sojojin Amurka, ƙasashe da maƙwabta, sannan kuma duka ƙasashen da ke maƙwabtaka da mu abokai ne. Sai dai idan wata ƙasa ta ba da damar yin amfani da ƙasarta ko sararin samaniyarta, za mu ɗauki wannan ƙasar a matsayin maƙiya kuma za mu mayar da mata da martani nan take. Ya kamata kowa ya sani cewa ba mu da burin cutar da tattalin arzikin duniya, amma ba za mu taɓa barin Amurka da ƙawayenta su yi nasara a yaƙin da suke so su yi a kanmu ba. Mashigar ruwan ta Hormuz kuma, matakin sa ido na dakarunmu a mashigar ruwa ta Hormuz ya zama cikakke kuma na dindindin, tare da bin diddigin dukkan zirga-zirgar jiragen ruwa dalla-dalla a kowane lokaci. Sai dai rundunar sojojin jiragen yaƙin Amurka suna cikin harsasai masu azanci a daidai lokacin da gwamnatin Trump take taƙama da tura manyan dakarun soji zuwa mashigar Hormuz da gabashin tekun Mediterranean. Rahotannin da aka fallasa su an bayyana wani hali na tsaro da aka lulluɓe da nuna ƙarfi. Sai dai jaridar Washington Post ta ruwaito daga jami'an Amurka cewa jiragen yaƙin sun riga sun isa, kuma ƙarin dakaru na ta isowa bi da bi. Amma tambayar gaskiya ita ce, wa ke yaudarar wani? Shin Trump ya faɗa tarkon Iran ne? Masana harkokin soja na ganin cewa tura tarin sojojin Amurka zuwa matsatstsun hanyoyi kamar mashigin Hormuz ba alamar ƙarfi ba ce, a'a, hakan ya mayar da su ganima mai sauƙi da ke jiran lokacin kisa. Ga dalilan nan. Ikon lura na zamani. Tehran ta bayyana ƙarara cewa tana da ikon sanya ido kowane lokaci a saman ruwan da kuma ƙarƙashin ruwa. Wannan yana nufin kowane kusoshi da ke jikin jiragen yaƙin Amurka ana sa ido a kansa daki-daki. Sanya jiragen yaƙi a mashigar Hormuz yana jefa su ne a yankin maƙiya, inda manyan jiragen ruwa ke rasa damar yin zirga-zirga yadda ya kamata. Hakan na mayar da su makasudi mai sauƙi ga makaman linzami na gaɓar teku da kuma jiragen ƙura masu ƙunar baƙin wake. Salwantar da biliyoyin daloli. Trump yana tura kayan yaƙi na biliyoyin daloli ne domin fuskantar miyagun bama-bamai na ruwa da kuma ƙananan jiragen ruwa masu saurin gaske waɗanda ba sa kashe kuɗi da yawa. Wannan yaƙi ne na ruguza tunani da tattalin arziki wanda Tehran ke gudanarwa cikin sanyin jiki. Sannan Iran ta ƙara aike da saƙo yayin da Trump ke tura abin ya kira flotilla, rundunar jiragen ruwa. Dakarun sojan ruwa na Iran sun mayar da martani cikin natsuwa. Mu ne muke yanke shawarar wanda zai wuce da wanda zai tsaya. Amurka yau ta kewaye kanta da wuta ta kowane fanni. Abin da Trump yake gani a matsayin nuna ƙarfi, shugabannin Tehran suna kallon sa ne a matsayin nasarar jawo maƙiyi zuwa yankin da bai kamata ya shiga ba. Tambayar yanzu ita ce, shin waɗannan rundunonin jiragen yaƙin za su kuskura su harba harsashin farko, ko kuwa kawai ado ne na yaƙi domin rufe gazawar diflomasiyya? Wane ne ke da ikon mashigan tekun Hormuz a haƙiƙance? Ga gaskiya da kafafen yaƙin labarai na yamma ba sa faɗa muku. Shin mashigan Hormuz zai haɗiye barazanar Trump? Bayan jawabin Trump na baya-bayan nan, inda ya barazanar tura rundunar sojojin ruwa ta Armada da kuma kai hari mafi tsanani fiye da na gudumar tsakar dare, Midnight Hammer, ga takaitaccen abin da nake son ku gane. Makami mai rauni ne.
Maganar Trump kan rundunar jiragen ruwa mai girma da ta fi ta Venezuela farfaganda ce kawai don yaudarar da 'yan ƙasar Amurka. Gaskiyar ita ce Washington ta sani cewa zamanin kai hari ba tare da a mayar da martani ba ya ƙare, domin Iran ta shekarar 2026 ba irin ta baya ba ce, kuma duk wani hari na nufin ƙona dukkan muradun Amurka a yankin baki ɗaya. Tarko ko iko na fasaha a Hormuz. Yayin da Trump ke barazana daga fadar White House, Iran na gudanar da darussan harbin bindiga da harsashi na gaske a mashigin. Kasancewar jiragen yaƙi samfurin Class 52 da kuma jirage marasa matuƙa drones na ƙunar baƙin wake 1,000 na nufin Tehran ba jira take a kawo mata hari ba, a'a, tana riƙe da maƙogwaron tattalin arzikin duniya ne. Rufe mashigan ba barazana ba ce kawai, ƙaddara ce da ta faru idan Trump ya tafka sabon wauta. Idan Trump yana taƙama da harin gudumar tsakar dare, to juriya da ci gaban fasahar Iran bayan harin su ne babban rashin nasara ga wannan farmakin. Barazanar kai hari mafi muni wata siffa ce ta amincewa a fakaice cewa harin da aka kai a baya bai karya nufin Iran ba, sai ma ƙara mata ƙarfi da ya yi. Tehran na daga taken "babu shawarwari a ƙarƙashin luguden wuta." Rundunar sojojin ruwan Iran ta yau ita ce ke gindaya ƙa'idojin wasan. Kuma Trump da yake kiran a yi yarjejeniya ta adalci ya sani a zuciyarsa cewa ikon Iran jan layi ne na da makamai masu linzami ba za su iya taɓawa ba. Trump yana kunna wutar yaƙi da kalamai, yayin da Iran take kashe wutar ta hanyar kafa katangar ƙarfe ta kariya. Fagen fama yana cewa wanda ya mallaki Hormuz shi ne mai yanke shawara, kuma Iran ta jima da mallakarsa. Amurka da Iran, zaɓi tsakaninsu. Amurka ta tara jiragen ruwa da na sama na yazi a zagaye da Iran fiye da kowane lokaci a tsawon tarihi, daga kan jiragen da ke dakon jiragen sama na yaƙi a cikin mashigar ruwan Oman da tekun Indiya zuwa ƙasashen Jordan da Bahrain da Qatar. Abin da jami'an Amurka suke faɗa wa Iran shi ne su aikata abubuwa uku idan suna son kar a kai musu hari. Na ɗaya shi ne miƙa tataccen uranium da suke da shi, su kuma rusa dukkanin shirinsu na makamashin nukiliya na zaman lafiya. Rusa dukkanin makamansu mai linzami da zangon da suke ci ya wuce kilomita 500. Ta daina alaƙa duk dokokin ƙungiyoyin gwagwarmaya masu adawa da mamayar Isra'ila cikin Falasɗinu da Lebanon. Idan ba ta yi haka ba, to jiragen yaƙin da Amurka ta jibge a kusa da ita za su fara kai hari bisa umarnin Donald Trump. Salon yaƙin da Amurka take son yi shi ne amfani da ƙarfin soja mai tsanani ta yadda za su yi ɓarna da yawa, su hana fitar yaƙin daga cikin iyakokin ƙasar, su kuma daƙile duk wani yunƙuri na ƙungiyar da suke tunanin taya Iran faɗa a cikin Iraki, Lebanon da Yemen. Yanzu kuma suna son ƙara wani sharaɗin da shi ne cewa jagoran juyin musulunci na Iran ya yi murabus a kawo ƙarshen aikin ofishinsa, sai ya zama ta cimma matsaya da mahukuntan ƙasar da salon yadda ta yi a Venezuela. Hakan nan kuma suna fatan ganin cewa sojojin ƙasar su yi juyin juyin mulki a kifar da gwamnatin musulunci. Dama wannan Alhamis ɗin 29 ga watan ɗaya, Tarayyar Turai ta ayyana dakarun kare juyin musulunci IRGC a matsayin ƙungiyar ta'addanci daidai da ISIS da Al-Qaeda. Sannan bugu da ƙari suna shirin sake ingiza wasu mutane a cikin Iran su tayar da tarzoma a cikin ƙasar a daidai lokacin da za su kai wa Iran hari. Ɗabi'ar masu girman kai, daidaikun mutane ne ko matakin daular danniya kamar Amurka shine amincewa da sharaɗi ɗaya da za su gabatar. Iran ta ƙi yarda da tattaunawa ba hatta cikin wannan yanayin, illa iyaka bisa sharaɗin girmama juna da dakatar da yi mata barazana. Sai dai a fili yake cewa Amurka da shugabanta da giyar ƙarfi yake bugunsu ba za su yarda da hakan ba. Babu wani abu da ya saura a gaban Iran sai kare kanta idan ta fuskanci hari. Mutuwa tsaye kuwa ta fi mutuwa a kan gado ko durƙusawa gaban maƙiyi. Taswirar yankin Gabas ta Tsakiya za ta kama da wuta. A cikin wata sanarwa mai girgiza lissafin siyasa da soja, kakakin rundunar sojojin Iran ya aika da saƙo kai tsaye kuma mai ƙarfi zuwa fadar White House, musamman ga Shugaba Donald Trump, inda ya siffanta lissafinsa a matsayin guzuma ta zana. Muhimman saƙonni daga gargaɗin na Iran: Babu batun tuna baya. Bayan sa'o'i 2, Iran tana yi wa Trump gargaɗi kan kuskuren zaton cewa yaƙi zai kasance na ƙiftawar ido ko hare-hare ta sama kawai. Saƙo a bayyane yake: wanda ya fara yaƙi ba shi ne zai kawo ƙarshen ba.
Iyakar yaƙin ba shi da iyaka. Gargaɗin bai tsaya ga Washington kaɗai ba, har ma ya shafi dukkan taswirar yankin. Maƙasudin suna cikin kewayen bindiga, daga haramtacciyar ƙasar Isra'ila har zuwa kowace ƙasa da ke ɗauke da sansanonin sojojin Amurka. Kowa yana cikin layin wuta muddin aka yanke wannan ɗanyen hukuncin. Iran tana ƙara ƙarfafa matakin tsoratarwa zuwa matsayi mafi girma. Ba wai kawai tana yin barazanar kare kanta ba ne, tana barazanar shafe duk wani kwanciyar hankali na yankin. Wannan sanarwar tana nufin matsa lamba ga ƙawayen Washington a yankin don hana su ba da kowace irin taimako ga kowane hari, ruɗe lissafin Trump wanda ya fi son cinikayya mai sauri da nasarori marasa tsada, jaddada haɗin kan fagen fama. Yaƙin ba zai tsaya a Tehran kaɗai ba, zai bazu zuwa dukkan wuraren da Amurka ke da iko a yankin. 'Yan jihadi sun kai hari kan tashar jirgin sama ta duniya da ke wajen babban birnin Nijar, Niamey. Ma'aikatar Tsaron Nijar ta ce sojoji huɗu sun ji rauni kuma 'yan hari 20 aka kashe, inda gidan talabijin jihar ya ce wani ɗan ƙasar Faransa yana cikinsu. An kama mutane 11 game da lamarin da ya faru a tashar jirgin sama ta ƙasa da ƙasa ta Diori Hamani da ke daren Laraba zuwa Alhamis, inda aka ji ƙarar bindigogi masu tsanani da fashewar bama-bamai a kusa. Labarun shaidu da bidiyoyi sun nuna tsarin tsaron sama da alama suna fama da wasu abubuwan da ba a sani ba sanyin safiyar Alhamis, amma ayyukan tashar jirgin sama sun koma al'ada da rana. Shugaban mulkin soji na Nijar a ranar Alhamis ya gode wa Rasha saboda taimakon da suka bayar wajen dakatar da harin kan tashar jirgin saman, kuma ya zargi shugabannin Faransa da Benin da goyon bayan waɗanda ke da alhakin hakan. Mulkin soji da ya karɓe mulki a juyin mulkin watan Yuli 2023 yana da ƙyama sosai da Faransa da Benin, kuma yana zargin su akai-akai da ƙoƙarin kawo rashin kwanciyar hankali a Nijar, wanda ƙasashe biyu suka musanta. "Muna yaba dukkan sojojin tsaro da na tsaro da kuma abokan hulɗa na Rasha waɗanda suka kare sashen tsaronsu da gwaninta," Janar Abdourahamane Tiani ya ce rediyon jihar. "Muna tunatar da masu tallafawa waɗannan 'yan hayaƙi, musamman Emmanuel Macron, Patrice Talon da Alassane Ouattara. Mun ji ihunsu sosai, yanzu sun shirya su saurare mu." Ministan Tsaron Nijar Salifou Mody ya ce a cikin sanarwa a talabijin jama'a cewa 'yan hayaƙi sun kai hari kan sansanin sama da babban birni na kimanin minti 30 kafin martani ta sama da ƙasa. Tashar talabijin ta watsa hotunan Janar Tiani yana ziyartar sansanin soja, yana nuna gawar 'yan harin kuma ta ce akwai wani Bafaranse a cikinsu. Tashar jirgin sama tana da sansanonin sojin sama kuma tana da nisan kimanin kilomita 10 daga gidan shugaban ƙasa. Wani mazaunin yankin na gaya wa BBC cewa an harba bindigogi daga wajen tashar jirgin sama suna nufin jirage. Wasu sun bayyana tsoronsu yayin da suke jin ƙarar bindigogi da fashewar bama-bamai. "Ba mu yi bacci ba a daren jiya," inji wata mace. "Ɗakinmu da gidanmu duk sun girgiza saboda harbin bindigogi da fashewar. Gobe ita ce karon farko da na taɓa jin harbin bindiga," wata mata ta ce, "Mun ji tsoro sosai." Wasu rahotanni da ba a tabbatar da su ba sun ce wasu mahara da ba a sani ba sun jefar da na'urorin fashewa zuwa yankin tashar jirgin sama kafin su yi musayar wuta da sojojin tsaro. A cewar shafin yanar gizo na Flightradar24, wasu jirage da ke zuwa Niamey an karkatar da su. Rahotannin AFP ya nuna cewa an tura tsaro mai yawa kusa da tashar jirgin sama a safiyar Alhamis. Nijar kamar makomanta Burkina Faso da Mali na fama da yaƙi da 'yan jihadi waɗanda suka kai hare-hare masu kisan kai a yankin. Ƙasar ita ce babbar mai samar da uranium. Wani kaya mai yawa na uranium da aka yi niyyar fitarwa ya maƙale a tashar jirgin sama saboda matsalar shari'a da diflomasiyya da ba a warware ba da Faransa, bayan gwamnatin soja ta mayar da ma'adin uranium na ƙasar mallakar ƙasar.